Wannan mutumi ya ce ya hango wa duniya wata babbar masifa da ke tunkaro ta, ya kuma yanke shawarar ceton al'umma. A yanzu haka ya mayar da hankalinsa wajen yin gargaɗi da jan kunne. Sunansa Ebo Jesus, ɗan ƙasar Ghana ne, yana kiran kansa da malami kuma annabi. Ya yi iƙirarin cewa Allah ne ya aiko shi, kamar yadda ya aiko Annabi Nuhu ya zo ya sanar da duniya wani bala'in da ke zuwa domin su shirya. Ebo Jesus dai ya yi iƙirarin cewa a ranar 25 ga watan nan na Disamba da muke ciki, za a ɓarke da wani ruwa mai ƙarfi da yawansa zai haifar da ambaliya ga baki ɗaya duniya. Bai tsaya a nan ba, kamar yadda tarihi ya nuna cewa Annabi Nuhu ya ƙera kwale-kwale ƙato domin ceto mutane. Shi ma a yanzu haka Ebo Jesus ya gama ƙera nasa kwale-kwalen domin ceto al'umma. Ya ce shekaru 3 cir za a kwashe ana wannan ruwa mai ƙarfi, kuma babu wata mafaka face wannan jirgin ruwan nashi. Ya ƙara da cewa alamu sun fara bayyana, domin tuni dabbobi suka fara neman sa da kansu, kamar dai yadda muka ji a tarihin Annabi Nuhu. Kuma ya ce iya zaɓaɓɓu ne kawai za su samu damar fakewa a wannan mafaka da ya ƙirƙira da hannayensa. A cewarsa, dabbobi biyu ne daga cikin kowane iri na dabba da tsirarun mutane ne za su tsira, sauran kuma dukkaninsu za su mutu. Wannan labari nashi dai ya buɗe babin muhawara da samar da tambayoyi a faɗin duniya. Wasu na tambayar cewa shin wannan labari nashi ƙanzon kurege ne? Wasu kuma na cewa zai iya yiwuwa da gaske ne. Yanzu dai kwanaki ƙalilan suka rage mana mu kai ranar 25 ga watan Disamba. Za mu jira har zuwa wannan rana domin tabbatar da labarin da yake faɗi. Haka zalika, wasu 'yan bindiga biyu sun buɗe wuta a bakin tekun Bondi na Sydney a ranar Lahadi, inda suka kashe mutane 11 tare da raunata wasu da dama. Harin dai ya auku ne yayin wani taron bikin Yahudawa na Hanukkah. 'Yan sandan yankin New South sun ce masu ba da agajin gaggawa sun garzaya da wasu mutane 29 zuwa asibiti daban-daban daga bakin tekun. An kashe ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da harbin, kuma na biyun yana cikin mawuyacin hali. 'Yan sanda sun bayyana harin a matsayin sayin harin ta'addanci, kuma sun bayyana cewa sun gano wasu na'urori masu fashewa a cikin wata mota kusa da bakin teku da ke da alaƙa da ɗaya daga cikin maharban da aka kashe. Duniya na mayar da martani kan harbin, inda Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer ya ce Birtaniya za ta ci gaba da kasancewa tare da Australia da kuma al'ummar Yahudawa. Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya yi Allah wadai da harin, yana mai bayyana lamarin a matsayin wani mummunan hari da aka kai wa Yahudawa. Ina mana ra'ayinku a comment section. Shin wannan labari na wannan mutumin da ya ƙirƙiri jirgin ruwa, shin kuna ganin gaskiya ne? Ko kuma kuna tunanin cewa akwai abin da ya sa ya ƙirƙiri wannan jirgin ruwa? Mu ji ra'ayinku a comment section. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like.